Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To, abubuwa dai suna ta faruwa, kuma wayansu sun riga sun faru sun wuce. Akwai kuma abubuwa da dama wanda yake ya kamata masu ainihin mining su sani. Kan haka yasa muka gayyato Malam Idris Akilu domin ya yi mana bayanin wa'insu mining ne suke tafiya yanzu, kuma wanne ne suka kusa gamawa za a fara cin moriyansu da ainihin makamantansu. Malam Idris, assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. Kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa. Sidra kusan zan ce Oktoba ɗin nan
Ƙwarai kuwa.
an sanar da mu cewa za a gama.
Sosai.
A shirinmu na da ya gabata mun tattauna da kai cewa to ba mu sani ba ko za su ɗaga ko ba za su ɗaga ba.
Ƙwarai.
Me yake faruwa? Akwai abubuwa da dama wanda yake ya shafi wannan Sidra ɗin.
Sosai.
To bayan shi akwai su Eagle, akwai su ga sunan dai. To bari mu ɗauko Sidra ɗin mu fara da shi. Menene yake faruwa da Sidra?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da project ɗin Sidra, so da yawa gaskiya musamman akwai mutane da suke yawan tambayoyi. So wasu in ka ji tambayansu ma kwata-kwata za ka ga kwata-kwata ba sa bibiyan abubuwan, kawai mining suke. Ba su san ma waye mai project ɗin ba, ba su san yadda project ɗin yake ba. So shi dai project ɗin Sidra project ne wanda shi ne project na farko da aka taɓa ƙirƙiran shi akan tsarin musulunci. Kuma project ne wanda mai shi haifaffen Qatar ne. Sannan kuma a headquarter wannan project ɗin tana Dubai ne a yanzu haka. So sannan kuma project ne wanda kamar yadda na faɗa da farko, komai nashi da ake yi yana tafiya akan tsarin musulunci ne. Wanda kuma coins ɗin nan, kamar yadda suka faɗa, har yanzu bai da total supply. Wanda kuma sun yi maganar cewa coins ɗin zai zamana kamar Ethereum ne. Ma'ana bai da wani adadi da za a ce shi ne adadin total supply ɗin shi, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. So kamar yadda muka sani, Ethereum shi ma unlimited supply yake da shi. Yauwa, sannan kuma kamar yadda kai magana batun launching ɗin Sidra, October aka tsara shi. Kuma wannan batun cewa October za a yi launching sun faɗa tun kusan shekara ɗaya da ya wuce kenan. Eh, ya ma wuce shekara ɗaya da suka faɗa cewa a yanzu halin da ake ciki ana matsayin testing ne, amma sai 2023 October shine za a yi launching ɗin wannan coins ɗin, ko in ce za a yi mainnet. So a koda yaushe in aka ce mainnet, so ba wai ana nufin a lokacin da aka yi mainnet bane zai shiga kasuwa. In aka ce mainnet ana nufin main network, ma'ana coins ne wanda yake da blockchain, za a ɗora shi kan babban main network ɗin shi, kan babban blockchain ɗin shi, ma'ana ba kan blockchain ɗin shi da zai aiki a kai. So kamar yadda muka sani, Sidra shi ma yana da blockchain ɗin shi wanda kuma ya zo da abubuwa da dama, wanda idan ka duba kamar white paper ɗinsu da roadmap ɗinsu, za ka iya cewa kusan kishiya ne aka yi ma Pi Network. Saboda irin duk abubuwan da za ka ga Pi Network ya zo da shi, so shi ma za ka ga ya zo da shi.
Ya ƙunsa
Na farko za ka ga ana faɗan cewa, ko in ce masu Pi Network sun ce coins ne stable coins, ba coins ba ne wanda yake da volatility. Coins ne wanda ba zai ringa hawa ba, ba zai ringa sauka ba. So shi ma Sidra ba zai ringa hawa ba, sannan ba zai ringa sauka ba. Sannan kuma shi Sidra, kamar yadda Pi Network yake da marketplace, haka shi ma Sidra yake da marketplace. Sannan kuma kamar yadda a Pi Network za ga sun ƙirƙiran mai abubuwa wanda za a ringa yi da shi, kamar irin harkan transportation, siyan gidaje, so duka Sidra yana da wannan. So sannan kuma shi Sidra da kake gani, kamar yadda na faɗa, kan tsarin musulunci yake, kamar yadda na faɗa ga yana a roadmap ɗinsu, kamar yadda suka faɗa, da zarar an kammala wannan project ɗin akwai Muslim Shari'a Committee. Wasu gayyan malamai ne da suka haɗa wanda kafin a sake shi za su zo su yi auditing ɗin wannan project ɗin gaba ɗaya. Za su ce za su duba ko ina, duk inda wani abu ya karo da tsarin musulunci, to ba za a yi aiki da wannan abun ba.
Shari'a.
So kuma project ne gaskiya wanda kamar yadda shi mai project ɗin kwanan baya ya bayyana, project ne da yake fuskantar ƙalubale sosai, wanda mutane da muke mining sai dai kawai mu bi project ɗin da addu'a, don ya faɗi ƙalubalen da project ɗin yake samu tun daga lokacin da aka fara shi har zuwa yau, kusan shekara ɗaya kenan da wata 7. So ƙalubalen da yake fuskanta, babban ƙalubalen shi fitowa a kan wannan tsarin musulunci. Don ya yi magana Kuma duk wanda yake mining ya sani project ne wanda yau zaka ji sun tafi upgrade, bayan sati ɗaya ko biyu ka ƙara jin sun tafi upgrade, saboda yawan attack da ake kai musu.
Ma'ana za ka gan shi lafiya, gobe kuma ka neme shi ka yi ka shiga ma ka kasa.
Yawwa. Ya ka kasa shiga. Sannan kuma ya faɗa shi kanshi, ya ce akwai waɗanda ba musulmai ba waɗanda suka yi ta reporting ɗin project ɗin akan cewa scam ne. So wannan ma ya ba su da matsala sosai. Sannan kuma ya yi magana akan cewa suna da matsala na ƙwararrun developers wurin gina shi wannan network. So kuma kamar yadda muka sani, duk wanda yake harkan crypto ko ya san yadda ake harkan blockchain ya san samun ƙwararrun developer waɗanda za su yi ma blockchain, in dai kana da kuɗi, ba wani abu ba ne mai wahala. So su ba wai kuɗin ba ne, yawanci developers ɗin za ka gani in aka suka ji abu ya danganta an danganta shi da addini, sai su ce ba za su yi wannan abu ba.
Ya shafi addini. Kuma ko nawa za a ba su?
Ko nawa za a ba su. So
Tun da kila bai shafi irin addini da su suke ganin suke so ba.
Yawwa, so sun ya faɗa haka, yana fuskantar wannan ƙalubalen sosai. So amma kamar yadda muka sani, su mutane ne waɗanda suke ɓoye nasarorinsu, suke bayyana gajiyawansu. So amma an samu nasarori gaskiya da dama. So saboda kuma kamar yadda muke gani, akwai tsare-tsare da yawa wanda aka fito ma shi wannan project ɗin da shi. Kaga na farko akwai tsarin wannan idea yanzu da ake yi, wanda da yawa mutane sun sani. So wannan idea, kamar yadda aka yi ama da shi shekaran jiya akan cewa meye ma'anan wannan idea ɗin. So wannan idean amfaninta shine za ka je ka cike ka sa project ɗin da kake da experience a kai. Ba wai dole sai wani harka na online ba, ko irin physical business da muke yi. Za ka iya sa Yawwa, so duka kowa wannan, wasu suna cewa wai bashi ne, amma ba bashi ba ne gaskiyar magana, saboda a tambayan da aka yi mashi shekaran jiya da kuma da amsan da ya bayar, za mu gane cewa kawai tallafi ne za su bayar.
Na ga sun sa kiwo, wani sun sa noma, duka gashi nan dai.
So kuma yanda ya faɗa, duk wanda ya cike wannan idea, so kamar ya yi partnership ne da project ɗin na Sidra. So za su tallafa mashi, su bashi tallafi akan wannan project ɗin nashi. So amma tallafin ba wai wasu kuɗi ba ne, don mutane za ka ji suna ta faɗin cewa wai za a ba da dala 10,000, dala kaza, duk abin da ka sa. So wanda ba haka ba ne, ba wasu kuɗi ba ne daban. Wannan duk abin da Allah ya sa ka samu, saboda za su zo za su yi screening na project ɗin kowa. Duk wanda project ɗin shi aka ga ya cancanta a tallafa mashi, za a bashi, amma da Sidra za a baka. Yawwa.
Ba naka kuma Sidran ba.
A ba naka ba, da Sidra.
Da wasu suna cewa wai ai naka ne, za wai a cikin naka ne za a baka kaza kaza kaza.
A wannan tallafi ne.
So da in ka kasa biya shikenan sai su
So shi ina wannan kawai tallafi ne dai za su bayar, saboda in ka karanta white paper ko roadmap ɗinsu, za ka fahimci inda ma project ɗin ya tafi gaba ɗaya. Saboda coins ne na farko wanda kamar yadda na faɗa an ƙirƙire shi akan tsarin musulunci, za ka iya biyan kuɗin aikin hajji da shi, za ka iya biyan kuɗin sadaki da shi, za a iya biyan diyyar rai da shi. Sannan yana da tsari na insurance, wanda shi ma wannan an ƙirƙire shi ne akan tsarin musulunci. Akwai inshora ta lafiya, akwai inshora ta irin properties haka da shauran abubuwa.
Ko gida ko mota da dai abun
Sannan kuma suna da tsari na investing. Ma'ana za ka je ka investing wannan Sidran naka, ka ringa samun wani abu ko duk wata ne ko kullum ne ko sati. So amma dai ba su bayyana wannan abun ba, wanda shi dama mu kamar yadda muka sani, roadmap yawanci sai coins ya hau kan mainnet ɗin shi sannan roadmap yawanci yake fara aiki. Wasu kuma yana farawa tun ma bai shiga kasuwa ba. So wannan su ne kaɗan daga cikin tsare-tsare da Sidra suka wannan suke kai, akwai suke aiki a kai. Kuma akwai tsare-tsare da yawa bayan wannan, wannan kaɗan ne daga ciki. Kuma sannan suna da tsarin rance ɗin ma da mutane suke magana.
Okay, za su iya baka rance.
Sosai kuwa, za su baka rance. Wurin lending and borrowing ne, yana nan akan roadmap ɗinsu. Mutane in suka duba, kai za ka iya ba da rance a wurin, sannan kuma za ka iya zuwa ka karɓi rance. So amma ya tsarin zai kasance shine babu wanda ya sani. Dole sai lokaci ya yi an fara hada-hada da shi, sannan za a ga yadda tsarin zai kasance.
Sai sun fito da shi. Ɗazu ka ambaci cewa kamar kishiya ne ga ainihin Pi.
Sosai.
Saboda duk features ɗin da Pi ya fito da shi, shi ma za ka gan shi Da Sidra.
Eh, sosai. Sosai.
Wanne ne kake ganin to a harsashe irin naku da bincike zai mutane za su fara cin gajiyan shi, shi ɗin ne ko Pi ɗin?
A Sidra ne mutane za su fara cin gajiyan shi sosai.
Saboda shi ai in ka duba gaba ɗaya project ɗin ma ya zo ƙarshe, tunda maganan October ɗin nan ake yi. So kuma kamar yadda muka sani a kullum duk wanda kamar yadda ya faɗa, suka faɗa kai, shi CEO ɗin yake cewa ko da wannan Sidra ya shiga kasuwa, in ka ajiye shi ma ba zai ma arziki ba. Kuma in ka sai da shi ba za ka dumpa project ɗin ba. Dalilin ko da ya sa ya faɗa haka, abin da ke hannunsu ya ninka abin da ke hannunmu kusan kashi sau huɗu zan ce. Saboda kullum in kai mining, idan ka danna mining kana validating guda 10 ne. So a cikin guda 10 nan za a ɗauki guda biyu a baka, shine reward na wannan validating ɗin. Takwas kuma yana tafiya wurin su ne. So idan duk randa baka yi mining ba, kai kayi asarar biyu, su kuma kai masa asarar takwas. So haka suka tsara project ɗin.
To Ashe kaga lokacin da ake attacking ɗinsu kuwa suna asarori da yawa.
Sosai kuwa, musamman ma in suka tafi wannan upgrading haka da shauransu. So kuma kamar yadda muka sani, stable coins ne shi. Za su yi backing ɗin shi da dala, sannan za su yi ba za a yi backing ɗin shi da dala ba kai, za a yi backing ɗin shi da gold da silver. Sannan suka ce za su yi backing ɗin shi da community effort. So wannan batun backing ɗin shi da community effort wani sabon technology ne wanda ya fito, wanda har yanzu ba wanda zai iya ma cikakken bayani akan abin da suke nufi in ba su ba. So sai lokaci ya yi sannan za mu ga wane irin community effort
Amma duk da irin ƙoƙarin da kuke gurin hasaso abu.